Ta garin Natsinta, abin da ke akwai, mutane da yawa ba su sani ba cewa mu tana da muhimmanci a wurinmu, saboda ita ke aje mamu wasu saboda dangantakarsu da wasu 'yan uwa da abokan arziki da danginsu. Suna da dange-dange da yawa, suna da 'yan uwa da yawa. Duk kuma wa'anda ibtila'in ne ya taɓa, wa'anda ke zagaye da wa'annan wurare da wa'anda suke sun zo sun zanna tare da su, sun zo sun ba su gidaje, sun ba su ɗakuna, wasu sun mu cikin gidajensu ma sun ba su ɗakuna, suna ta amfani da ɗakunan nan. Wasu ma sun koma garinsu, kuma sun ƙara zowa sun a haka. Shi ya sa muka ga cewa to kuma sai ga ibtila'i ya zo ya taɓa na ɓannan ruwa. Ɓannan ruwan nan da ta same su, gidajen su duk sun roshe. Gidajen nan kuma wa'anda suke aje mamu wa'annan wa'anda ibtila'i ya taɓa ne. Saboda haka dole ne mu zo mu da gaugawa, mu zo mu jajanta musu, tunda su ne mu aiki. Aikin da suke mu taimako ne na cewa wa'annan duk da yake 'yan uwansu ne, abokan arzikinsu ne, danginsu ne, amma duk da haka sai su wa'annan dangin su suka zaɓi su zo su zanna wajen su, tunda sun yi musu zaman lafiya. To wannan ibtila'i din da ya taɓa su na ɓannan ruwa, shi yasa muka ce mu zo mu gani, mu ga me ya faru, mu ga ina ne kuma bayan nan wurin mutum nawa ya taɓa ko kuma ya suke Allah shi, kuma mu zo mu jajanta musu. In muka jajanta musu, shine kansu amfanin taimakon da suke mamu sun gani, mu ma muna jin daɗin taimakon da suke mu a gwamnatance. Shi yasa muka zo nan wurin, wannan wuri muka yi da su.
Akwai wani mataki wanda gwamnati za ta ɗauka domin ganin cewa an agaza musu?
Eh, cikin matakan game yadda aka ɗauka yanzu dai, kaga mun zo mun yi jaje, shi ma mataki ne. Na biyu, mun gwada musu cewa muna jin daɗin abin da suke su na taimako wa'anda suke ajiya. Na uku, mun na nan tare da mai gari da masu unguwanni da su kansila na wannan ƙasa, ta wannan wurin area ɗin, na wannan ward ɗin. Muna nan da tattare da su da shugabanninsu duka. Muna nan da wa'anda ke akwai su ma. Kaga a nan wurin muka ci to a yi yadda ake iya bin ƙa'idoji na kowane irin al'amari. Ƙa'idojin nan muka ce su sanar da gwamnatance, kuma kansila da su abin da ya yi ba mu tabbas ɗin gashi sun ɗauka, sun je sun za su kai mu ƙaramar hukuma. Mu ma ƙaramar hukuma kuma za ta ɗauka ta bi a gwamnatance da ake yi a nemi wannan abu. Ofis ina ba shi ke kula da 'yan ɓannan ruwa ba, amma dole don saboda ni ai ana aje mani wa'anda suke 'yan gudun hijira a wurin, shi yasa na zo in gani wanda ke baka ɗaki ya baka wurin nan. Ai shi yasa mu ko dole muke zuwa mu yi wa'annan, mu gani su kuma ina aka kwana, ina ne za mu iya taimaka.
Akwai 'yan gudun hijira a jihar Katsina, musamman a babban birnin jihar, wanda akasarinsu suna zaune ne a wasu mahallan da ba kan ƙa'ida da ya kamata ba. Wani yunƙuri kuke yi na ganin cewa kun taimaka ma wannan mutane?
Muna nan muna ta yin bakin ƙoƙarinmu. Shi yasa muka sa ma'aikatanmu sun je suna ɗaukar ƙiyasi da lissafe-lissafensu a kullum. Amma sai muka gano su wa'annan wa'anda ke zanne, mayawancinsu wa'anda ke irin wa'annan gidaje wa'anda suke ba a ida gama ginin su ba, mayawancinsu za ga cewa wa'anda ba sa so ne su koma gidajensu, kuma an samu zaman lafiya da sauƙi a wuraren. Amma za ka ga cewa su suka zaɓi su je su zanna a wurin, su suka zaɓi su yi wannan wurin. Wannan zaɓen nasu shi ya kawo cewa ba za mu matsa musu ba, amma kuma duk da haka mu mun san cewa wa'anda suke ba su gidaje da kuma wa'anda suke yan uwansu, akwai wanda aka ba gidajen, akwai wanda suke a wuraren an ba su wuraren zama, amma su me yasa suka kauce ma wannan, suka ki zuwa wuraren wurin? Saboda haka sun yi zaɓi wannan wuri, amma muna nan muna ɗaukar kiyasin su, muna ta yi. Wasun su ma sun gaya mamu, sun ce mamu suna son su koma wajajen nasu, amma abin da ke akwai an samu su da kansu sun ce wurin su an samu zaman lafiya, amma mazajen sun samu aiki, sana'a yi ana. Wasu sun samu birkilanci mazajen su, amma suna nan suna yi. Wasu kuma sun samu gadi, aikin gadi a wannan wuraren. Duk waɗanda suke irin waɗannan gidaje mun samu waɗannan bayanai daga su. Saboda haka gani a nan wurin mu sai kiyasin mu ya fito, sai ƙididdigan mu ta fito, sannan ne mu san menene. Amma duk da haka mun ce mu duk masu taimakawa, duk philanthropists waɗanda ke iya yi mu da ƙungiyoyi waɗanda suke zuwa su zo ta taimaka mu. In ma ka ba da ko ka ba su irin wa'annan, ka taimaka mu. Abinda mu ba mu so gararan ba cikin gari din ai ta yi, amma wa kar ka manta akwai waɗanda ke gararan ba suna ƙarya, suna cewa su 'yan gudun hijira ne, kuma ba 'yan gudun hijira ba ne ba.
Sha'anin rayuwa ne yake taɓa iyalinsu da menene suna ta wannan zagaye-zagaye, suna cewa abu ne wanda da wuya ka riƙa tantance irin wa'annan in ba zuwa kai wajajen mu ba za ka iya yi. Wasu kuma ko mu din, wasu ma sai mun sha wuya muke iya tantance su.